Yanzu kuma sai rahoton gane mana hanya. Inda a ƙaramar hukumar Rogo wasu 'yan bindiga suka mamaye ƙauyen Gidan Mekara tare da yin ɓarin wuta, inda har suka bindige wani dattijo, Malam Lawan. A cewar shaidun gani da ido, 'yan bindigar masu tarin yawa sun shiga ƙauyen ne cikin dare domin satar baburan nan ƙirar boxer, inda kuma da shigarsu ƙauyen sai suka yi ta harba bindiga a sama domin yin sallama ga al'ummar garin cewa ga su sun shigo. Ga Malam Mansur Lawan, wani magidanci a ƙauyen.
Suka shiga gidajen mutane suna ta harbe-harben bindiga. A lokacin sun yi ƙoƙari sun karɓi mashin guda biyu irin boxer. Da yake mu makotan garin ne, ana cewa garin namu gidan makera. To shine muka yi ƙoƙarin muka fita daidai wani lokaci ƙarfe 1 na dare, muka bi hanyar zuwa garin domin mu kai masu ɗauki. Ashe su ma barayin sun gunguro mashin ɗin da suka sata guda biyu, suka gashi gasu suka gab. To shine sai ya ɗan haska su da cocila yana cewa su waye. Kawai su ma sai suka tace shi da cocila, suna haska shi kawai sai ɗaya ya ba da shawara kawai a harbe shi. Nan take kawai sai suka harbe shi.
Daga bisani ne dai 'yan sanda suka kwarara zuwa Rimin Gado da kuma ƙauyukanta da al'amarin ya faru domin tattara bayanai.
To an tafi da shi asibiti, asibitin Shika. To cikin ikon Allah an je da shi ana ƙoƙarin a ƙwato rayuwarsa. To kuma da ƙarshe sai Allah ya sa ya cika a asibitin kafin a mai duk abubuwan da ya kamata. Yanzu dai a haka ya rasu.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Kano, ya tabbatar da faruwar al'amarin, inda ya ce suna gudanar da bincike a kai.